Cikin dare da ya ce ƙwarai. Ba su gane cewa wa ma zalika ala Allah bi Allah madaukakin sarki ya ce kun, sannan sai ya kasance abu. Shi yasa da Allah yake jawabi da suka ce ba su yadda da tashin kiyama ba, Allah yake tashin duniya gaba ɗaya da halittar mutum guda ya ce duk ɗaya ne a wajensa, ba abu ba ne mai abu nan mai wahala. Lokacin da manzo Allah ya ga Abubakar Siddiq, abun nan manzo Allah ya ga arna suka ce to yanzu mu je mu same shi. Da Abubakar Siddiq da yake cewa shi ya yarda da shi, mu je wannan maza yarda. Sai ka za ka same shi, kai abokin ka nan da kake cewa ka yarda da shi, giya ya ce ya je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya ce sama ta farko har zuwa na ƙarshe an ba shi sallah, ka yarda? Yace inda zai gai sama da haka ya ce zai yarda. Daga nan aka ce mai Abubakar Siddiq mai gaskantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayan Qur'ani da Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, aka ce mutum biyu ne kadai. Wallazi jaa bisidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaka bihi, wanda ya gaskanta shi. Wa ya zo da gaskiyan? Wa ya gaskanta? Aka ce wayan ayan nan su biyu kadai ne take magana akan su. Yana da falala da masai da daraja da dama wanda radiyallahu anhu Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, wanda ba waje ma ne wanda za mu ambata. Amma inda za mu gane abu ɗaya da za mu iya ambata a kansa, Abu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yayi ya shiga gabansa ya kasa shiga. Sai da ya sallama ya ce daga yau, ya ce Abubakar kai kam na sallama, ba zan shiga gabanka ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sadaka, a taimaka dan saboda ɗaukaka kaliman Allah, kaza kaza kaza. Aka yi jawabi, kowa ya je ya kawo dukiyansa, kowa ya kawo dukiyansa, kowa kawai ka kawo abin da ya saukaka, ba dole ba ne sai ka ba da kaza. Wannan shine abin da ya nuna musu. Abubakar Umar Siddiq Umar radiyallahu anhu ya ce yau kam sai ya shiga gaban Abubakar, ya je dukiyansa gaba da ya tara, ya raba kashi biyu, rabin ya barwa gidan shi, rabi ya kawawa manzo Allah ya ce gana shi. Ya ga Abubakar kuma me zai ba da. Sai manzo Allah yake tambayansa, Umar mi kabari? Yace ya manzo Allah, na raba rabi ne, na bari rabi, na kawo rabi dan saboda ɗaukaka kaliman Allah. Abubakar ya kawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa Abubakar? Yace gaba ga dukiya na ne. Yace mi ka bar wa abin nan iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzonsa. Abubakar Umar ya yi shiru, ya ce daga yau ya ce ya sallama. Shi yasa cikin sahabbai shine manzo Allah yake cewa fa in aka hudda dukkan annabawa, dukkan cikin mutanen da suka halitta ma babu wanda suka wuce, babu wanda ya kai Abubakar daraja da masai da ɗaukaka a wajen Allah. Suka ce aiki ne, sabagin aiki ne ya kai sa haka, a'a sabagin ikhlasi da gaskata Allah shi ya kai shi wannan daraja. Ba bauta ba ne kai sai haka ƙoƙarin sa, a'a akwai wanda suka fi shi bauta, a'a gaskiya da gaskantawa da ikhlasi da yarda da Allah, wannan shine ya kai shi wannan matsayi, da kuma a hade da aiki. Ba nin ce na yarda da aiki Allah ba.